كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه قدر مداري العظيم. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a cikin shirinmu na tadabbur, wannan a cikinsa yan uwa suke zaɓo mana ayoyi domin mu tadabburi a cikinsu, amsa kiran Allah da yake cewa kitabu anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Ya Rasulullah, mun saukan maka da wannan aya, wannan littafi ne domin mutanenka ko kuma kai da mutanenka ku yi tadabburi a cikin ayoyinsa, ku yi tunani a cikin ayoyinsa. To a yau ayar da yan uwa suka zaɓo domin tadabburi a cikin ta shine faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa wa idza masal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi summa idza khawwalahu minhu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Sadaqallahu alazim. Wannan aya abinda Allah subhanahu wataala yake mana, ke gaya mana a cikinta, hali ne na ɗan adam, hali ne na ɗan adam. Duk da ayar tana siyaƙin tana magana akan kafirai, to amma fa umumiya ce, tana nuna hali irin na ɗan adam. Allah yana cewa idza massal insana, lokacin da abdurru, cuta, wahala, abinda ɗan adam baya so ya same shi, to a idza massal insana durrun da rabbahu, sai dinga kiran ubangijinsa, ya Allah, abu kaza ya same ni, ya Allah, abu kaza ya same ni, ya Allah, abu kaza a yayi mun, ya rabbana kshif anna al'azaba, rabbana kshif anna al'azaba. To wannan duk lokacin da masiba ta samu bawa haka yake, shine abin da Allah yake fara gaya mana wannan, kuma kowa haka ne. Wai za masa nasara durrun arabu muniban, summa yana mai komawa, shine ana muniban ilaihi, yana koma zuwa ga Allah. Thumma idza khawwalahu minhu ni'matan, idan Allah ya bashi ni'ima, ma'ana khawwalahu a'tahu, ya bashi ko ya canja masa, ya danka masa ni'ima a hannun shi. Summa idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl. To anan akwai ainihin tafsiri guda biyu. Nasiya ma kana yad'u ilaihi, me ake nufi da me ya manta? Nasiya ma kana yad'u ilaihi, ainihin ya manta abin da yake kiran a kankin kansa a yi masa maganin, wato sai manta da ma masifar da ta same shi. Fassara ta ɗaya kenan. Fassara ta biyu, a'a, nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabli, sai ya manta da wanda yake kiran ainihin da ya yaye masa zunubi. Sai ta zamo nasiya ma ɗin nan da take wannan tana da ma'anar manne, kamar yadda yake a cikin ayoyi, kamar da Allah yake cewa wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Kaga ma a wancan ayar ta ma khalaqa dhakara wal unsa, da abin da ya halicci ainihin namiji da mace, so yana nufin man khalaqa, Allah subhanahu wataala kenan. To anan ma irin wannan ma din ce, saboda haka ake cewa wa ma khalaqa nasiya ma kana yadu ilaihi, ya manta Allah da yake kira ya ainihin a tserar da shi daga wannan durri da ya same shi. Nasiya ma kana ilaihi min qabl wa ja'ala lillahi andadan, baya bugu da ƙari, bayan ya mance Allah ko ya mance da yacan abin da ya same shi na wahala, sai kuma ya zo ya sanya wa Allah kishiyoyi. Andadan jam'u niddi, jam'un kishiya ne wanda yake daidai da daidai kenan. Waje Allah andadan li yudilla an sabili. Anan ma akwai qira'a biyu. Galibin makaranta sun karanta liyudilla, akwai wanda suka karanta kuma irin su Hamza sun karanta, a Hamzatul Kufi kenan, sun karanta da liyadilla da fata. Don haka sai tafsirin ya zama guda biyu. In an ce liyadilla da kira'ar wancan akalliya, tana nufin shi wanda ya yi wannan abin don ya ci gaba da tabbata akan batan, wato zai zama da kamar fi'ili ne lazimi ya kankin kansa, ya dillu bata, dalla ya bata, ya dilli yana bata a kankin kansa, domin ya ci gaba da tabbata shine liya dilla, don ya ci gaba da tabbata akan batansa. Idan ko aka karanta yadda kamar jamhurin masu karatu suka karanta liyu dilla, sai ya zamo yana nufin shi ne da wannan aikin nasa don ya ci gaba da batar da sauran mutane an sabili, game da tafarkin Allah, liyu dilla an sabili. Kul, ka gaya masa ya Rasulallah, tamatta bi kufrika qalilan, wanda yake yin wannan aiki ya ji dan daɗi kankani da kafircin da yake wa Allah, domin kafircewa Allah ne. Allah ya baka abu kuma ka kafirce masa bayan da shi ne ya maka, baka san ka manta da shi ka koma wajen wani, shine ma'anan laja lillahi an da li yudilla an sabili kul tamatta bi kubrika. To tunda ka bar Allah ka kafirce masa kenan, dan haka za ka kasance min ashabin nari, daga cikin Ahalin wuta. Wannan ayar in muka yi tsaye za mu ga siyakinta yana magana na farko ana khitabi ne ga kafirai zamanin Annabi sallama, kamar yadda na faɗa a farko. Amma ci gabanta zai zamo kowa yi kansa hisabi in ya tadabburi, shin haka nake ko ba haka nake ba? Idan da lokacin da nake cikin jin daɗi, nake cikin masifa, na kira Allah, in daɗi ya samu ina gudu, nake manta da ambatan Allah da nake yi, saboda kakka sifanti da waɗancan mutane. Allah subhanahu wataala da ya ba mu labarin su ya ce suna guduwa daga gare shi, to kai kakka sake daga cikin su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi kamar yana fassara wannan hadisi a cikin wani hadisin sa lokacin da ya ɗauko Abdullahi dan Abbas a cikin akan dokinsa ko a cikin raƙuminsa, kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallama zata yaumin, na kasance a bayan manzo Allah wata rana ya dai kuturo shi kenan akan raƙumi, sai ya ce da shi, ya gulamu, ya kai wannan yaro, inni u'allimuka kalimati, zan sanar da kai wasu kalmomi, ihfazillah ya fasa, ka kiyaye Allah ya kiyaye ka. A cikin hadisin ke cewa ta'arraf ila Allah fi rakha'i, ka sanar da kanka zuwa ga Allah a cikin lokacin yalwa, ya arafka, shi ma sai ya san ka a lokacin ashiddat, lokacin tsanani. Wato kamar yana nuna masa ya akasin abin da yake a cikin wannan ayar ne, ka sanar da kanka zuwa ga Allah. Ba ana nufin wai ka sanar da introduce din kanka Allah bai san ka ba. A Allah, ina roƙonka lokacin da ba na ma da buƙatar ainihin a tseratar da ni, ba na buƙatar abubuwa da yawa. Kowane an tabul fuqara ila Allah, ko da yaushe muna da buƙata zuwa ga Allah, amma akwai lokacin da muke tsananin buƙata, lokacin da muke tsanani kenan. Amma lokacin da muke cikin yalwa da jin daɗi, duk wata buƙata kuma nafila ce. To lokacin da muke jin daɗin nan, to a lokacin ya kamata kuma mu nutsu, mu sake dukufa a ƙofar Allah, mun gode, mun gode Allah, kuma kar ka kawo mana masifa, ko Allah in ka kawo ta ma ka sassauka mana ita. Kuma a ci gaba da ambatansa, kar a manta da shi, a gane cewa da ni'imar da rashin ni'imar da wahalar shine yake kawo ta. Shine ma'ana ta'arraf ila Allah fi rakha'i, ka sanar da kanka a cikin lokacin yalwa, shi kuma Allah ya rabka lokacin tsananin yana zuwa, ba za ka sha wahala ba, sai wani sa'i ma ba sai ka roƙe shi ba, sai kawai ya ɗauke ka, sai ya ɗauke maka wannan abu. Dan haka Allah baya son butulci, Allah yana da kishi, baya buƙatar ya ga kayi ainihin gudu da gare shi. Yasa ma a wajen sai yake cewa kuma waje alalillahi an dada, wato bayan da ka mance da shi din kuma sai ka je ka riƙe kuma wasu alloli daban. A nan ma malamai sun yi fassara biyu, waje alalillahi an dadan, ya sanya wa Allah kishiyoyi, mai ake nufi? Malamai suka ce ana nufin sai ya manta Allah kamar yadda kafarai suke yi can, masu bauta gumaka da sauran bauta bauta, duk wanda yake bauta wani ma, ko da masu addinin Kirista ne da suke ganin Isa Allah ne ko na Allah ne, an masifa ta masifa to sai a koma kuma ga Allah. To a lokacin da idan kana kiran Allah ɗin sai ya yi maka, kuma sai ka ajiye shi gefe, sai ka koma wajen wanda ya yi maka wannan ɗauke maka. Misali wata masifa ta zo maka, talauci da waye, da ƙyar aka shawo, aka wani mutum ya zo ya fitar da kai, to kuma sai daga nan ran da ya maka wannan abu sai ka je ka lazamci kofarsa kullum, kana masa tumasanci, kana bibiyarsa, sai ka manta Allah ka roƙa ya kawo maka shi ya fitar. Da baka roƙi Allah ya kawo maka shi ba, shi ba zai zo, ba lallai san halin da kake ciki ba. Ko kuma ko da ma ya sani, Allah ne tankwar zuciyarsa ya sa kai. Wato in kuka lura da ayoyin da ake ta ɗaukowa, ana nuna muku shafa ba wani mai tasiri sai Allah ne. Ko da wani ne ya ɗauki abu ya maka, Allah ne ya tankwara shi ya maka, Allah ne ya sa tausayin ka a zuciyarsa ya yi maka. Shine kullum abin da su baye suke nunawa. Amma sai ka gode masa saboda faɗin da Allah yake, maza Allah yake cewa man la yashkurullah nasa la yashkurullah. Kuma saboda ni'imar Allah ya sanya ta a hannunsa, to sai ka zama ka riƙe shi masoyinka mai wanda kake zuwa zuwa gare shi. To amma ko da zaka dinga zuwa zuwa gare shi, kar ka mance da Allah, ka tuna cewa Allah ne zai maka ba shi ba. Daga ran da ka ji cewa shi yake yi, ka mance da Allah, to ka zama waje alallahi andada. Sabanin kafirai, su suna ɗaukan gaba ɗaya Allah ba shi yake yi ba sai lokacin da yake tsanani. To kai koyaya a lokacin ka manta da Allah ka koma, to sai ka shiga andadan, ko da ba kana bauta musu ne na. Kuma da kayi haka, liyudillan nasa ko liyadilla, kai dan ka bata ne, ka ci gaba da tabbata akan batan kai ka da guda cewa innan su suke, ko kuma ka batar da wasu mutane kana nuna masa ai ba Allah ne ba, kawai kun tafi masallaci ko kun tafi kuna ta wani wuridi, wai a baku kaza, a baku kaza, ku tashi ku nema shine kaza kaza kaza. Ba haka ba ne ba, duk sai ka hada biyu. Dan haka waɗannan ayoyi ko da yaushe da muke da irin waɗannan ayoyi da suke nuna dogaro ga Allah tsantsa, suke so mutum ya koma zuwa gare shi. Don haka ba a cewa a ainihin wane ya yi min, a'a, Allah ne ya yi min ta hannun wane. To shi yasa sai ka kuɓuta daga waje Allah ya da dalilin an sabi ne.
In ko baka kuɓuta ba, shine sai ka shiga cikin wancan da ake cewa qul tamatta bi kufrika, ka ci daɗi da wannan butulcin da kai wa Allah kalilan, wani ɗan lokaci ne kankani daga lokacin da zaka tashi da ka samu wannan abin zuwa lokacin da za a kashe, Allah zai kashe kai ya ɗaura rayuwarka, sai ka zamo kuma innaka min ashabin nar. Allah ya kiyaye ma, azanallahu ajarana. Wannan shine a taƙaice ainihin tadabburi da zami, amma za mu rufe da ta'aziyya ga 'yan uwa bisa abin da ya faru a garin Tudun Biri na jihar Kaduna, yadda sojojin Najeriya suka jefa ainihin bom akan 'yan uwa Tijjanawa masu maulidi, kuma aka samu mutuwar sama da kusan mutum 80 zuwa 100 da jikkatan mutane da yawa. To muna miƙa jaje da ta'aziyya ga da al'ummar musulmi baki ɗaya, ba ma 'yan Tijjaniya ba, duk musulmi da 'yan arewa baki ɗaya da 'yan Najeriya ga baki ɗaya. Kuma na kira ga gwamnati ta ɗau mataki da ya dace domin yi wa tafkar hanci tare da biyan waɗanda ainihin abin ya faru ainihin a kansu diya, a biya iyalansu diya, su kuma wanda suka ji ainihin ciwuka suka raunata, su ma a ba su kulawa ta musamman, kuma a ɗauki mataki da zai ba wa arewacin arewa wannan tsaro. Ba jefa bam ta sama ba zai taɓa ba mafita ba. Abin da zai ba mafita shine a ɗauki matakan tsaro na gaske, a yaɗa su ainihin jami'an tsaro a ko'ina, saƙo da lunguna na ƙasar, ya zama da duk abin da kake yi gwamnati ta san da kai, ba sai abu ya tafaƙomi ba sannan kuma a ji ana jefa bam a sama ana kashe wanda ya samu, wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Da fatan Allah ya ji kansu ya gafarta musu, Allah kuma ya ba mu haƙurin jurewa, mutane su Allah ka samu shiga da imani. Da wannan nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.